An gayyato su, an zo a yi wannan taron da su. Wani zai ce, me yasa za a gayyato Kirista a taron Musulmi? To wataƙila baka san Musuluncin bane. Yanzu muna magana ne akan zaman lafiya. Su wane ne mafi rinjayen waɗanda ke zaune a Najeriya? Daga Musulmai sai wa? Idan Musulmai suka fahimci muhimmancin zaman lafiya, Kiristoci ba su fahimta ba, matsala ta warware ko har yanzu akwai sauranta? Kenan har yanzu akwai sauranta. Kenan akwai buƙatar mu kira su su zo, mu yi musu bayani, su fahimci menene Musulunci ya ce dangane da rayuwa tare da su. Wataƙila sun ji maganganu da yawa daga 'yan acaɓa masu wa'azi da suka tsorita da Musuluncin, ba su fahimci ya Musulunci ya nufa ba. Kamar yadda a fastocin ma akwai 'yan acaɓan fastoci da suke caɓa ruru, wanda yake taimakawa wajen kawo rikice-rikice a cikin ƙasa. Yanzu su zo su ji menene Musulunci daga bakin Musulmi, su ma su gaya mana me littafin su ya tanada akan zaman lafiya. Ɗazu an yi round table discussion a ɗaya daga cikin ɗakunan taro da ke wannan hall. Manya-manyan fastoci, ba ƙananan ƙananan ba, manya-manyan, gingima-gingiman, ɗibga-ɗibgan, jibga-jibgan, shirga-shirga fastoci. Kuma dukansu bayan Musulmi sun yi bayani, suka ce yadda Musulunci ya ce a zauna lafiya, Bible ma cewa a zauna lafiya. Ba zan manta ba, ɗaya daga cikinsu yake quoting, yana cewa ai Bible ya faɗa a suran Matthew chapter 5 verse 9. Bible ya ce, "Blessed are the peacemakers, they shall be called children of God." Bible ya ce Allah ya yi wa masu kawo zaman lafiya albarka. Masu ba son zaman lafiya ba, a aikace suke iya ƙoƙarin su ga al'umma ta zauna lafiya, ba a faɗa, ba a kashe-kashe, ba a zubar da jini. Bible ya ce albarka ta tabbata ga wayannan mutanen. A wannan round table, ɗaya daga cikin fastoci yake karanta aya. Daga baya sai muka fahimci ashe abin da ke kawo rigima tsakanin Musulmai da Kirista a Najeriya, na farko akwai mugayen 'yan siyasa waɗanda ba za su iya cin zaɓe ba sai sun haɗa rikici, sai su haɗa rikici tsakanin Musulmai da Kirista don buƙatar su ta biya. Na biyu, akwai 'yan acaɓa masu wa'azi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahil azizul jalilur rahmanir rahim. Yan uwa, muna yi kowa fatan alkhairi. Mun ɗora wannan takaitaccen clip ne ba da mu mangari taron da aka yi na zaman lafiya ba, saboda mu ma muna ba da cooperation 100% akan ƙasa ta zauna lafiya. Amma sai da mu mangari munafurcin da ke zukatan waɗannan munafukai, mu kuma warware irin sharrukan da suka kulla wa al'umma, wanda idan abin ya biyo ta kansu suna nuna son zuciya. Da haka mai sauraro ya mana adalci ya kuma saurare mu da kunnen basira da kyau, ya ji abubuwan da muke son warware a cikin wannan bidiyo. Kun ga anan idan muka saurari maganganun Sardaunan Maula, abubuwan da yake faɗa, ashe lallai zaman lafiya ba zai samu ya tabbata a ƙasar nan ba har sai an haɗa Musulmai da Kiristoci an zauna lafiya, kowa ya fahimtar sa. Amma a lokacin da Peace Ambassador Sahibul Mangara ya ziyarci waɗannan mutane don haɗa kansu da zaman lafiya, shi wannan Sardaunan Maula, maji daɗin uban daba, yana daga cikin mutanen da suke kan gaba-gaba suka fito suka ci mutuncinsa, suka zage shi, har waƙa ya masa, ya ce ɗan uwa ya kama ɗan uwa. Wato sun kama su akan shi mabiyin Qur'ani ya je wurin Kiristoci, don haka shi ɗan uwansu ne, ɗan uwa ya kama ɗan uwansa. A waccan gabar suka ce da shi wakilin arna ne, maji daɗin arna ne, kuma ɗan kwangilar su ne saboda ya yi zaman haɗin kai da su. A wannan gabar kuma da yake biyan buƙatar su ce, wato siyasa ce aka ɗauko don a samu biyan buƙata, a yaudara al'umma, a ce zaman lafiya ake so a tabbatar a ƙasa don a kore ta'addanci. To yanzu sai ya halatta su zauna da Kiristoci. Abin da yake nufi shine, idan ma ka ce me yasa za a kira Kiristoci a wannan zaman da su tun da zaman Musulmai ne, to hakika baka san addini ba, saboda zaman lafiya ku shine addinin. To alhamdulillahi, a nan abin da muke son mu gane kuma mu tura wa masu ƙaryar sunna ƙalubale na tambaya shine, ya aka yi wancan na Peace Ambassador Sahibul Mangara nashi ya haramta ya mu'amalance su don ya zauna lafiya da su, alhali yanzu kuma sun gane cewa zaman lafiya ba zai tabbata ba har sai an haɗa kai da Kiristoci, kuma sun zo sun haɗa kai da su? Shin shi idan wancan nasa ya zama arne, su kuma menene sunan su? Idan nasa ya zama wakilin su, shi su a nan yanzu menene su? Wakilan su ne ko kuma a suna su ya halatta, nashi ne ya haramta saboda baya tare da su, ba aƙidar su yake ba? Abu na biyu kuma, shi da kansa yanzu yake kafa wata hujja da cewar an yi quoting verse a cikin Bible inda suke cewa "The peacemakers are the blessed and they shall be children of God." Kun ga a gabansa an tabbatar da aya, har shi ma yake ƙara jaddada ta, yake kafa hujja da ita cewa masu son tabbatar da zaman lafiya su ne masu albarka a doron ƙasa, kuma su za su zama 'ya'yan Ubangiji. Kun ga an jingina wa Allah 'ya'ya a gabansa, kuma bai hana ba, bai kuma ce me yasa wa'annan mutanen ba su shirye suka bar wannan tafarkin su dawo addinin Musulunci ba. A nan tunda biyan buƙata ake nema, ba a damuwa da me suke bauta, 'ya'yan wane ne su, wani irin mutane ne su, an yadda a rungume su. Sai mu ne idan muka ce muna mu'amalantar Kiristoci a zauna lafiya, sai a ce da mu mun yadda Allah yana da ɗa ko kuma Allah uku ne. Ashe kun ga abin renin.
Hankali ne kenan. Sai kuma abu na gaba, a yayin gudanar da wannan taro mun ga wasu daga cikin ɗaliban waɗannan mutanen masu ƙaryar suna, musamman shi maji daɗin uban daba Sardaunan Maula, sun zo suna gaida su, sun duddurkusa musu kuma ba su hana su ba, bayan a baya sun karantar da cewa duk wanda aka durƙusawa an masa shirka, wanda ya durƙusa ya yi shirka, saboda dukkanin durƙuso su juda ne. Idan kuma kun ce hadisi yana nufin cewa idan mutum ya same ka a zaune ya zauna, in a durƙushe ya same ka ya durƙusa, in a tsaye ya same ka ya tsaya ya gaishe ka a tsaye, to su a zazzauna aka same su. Ya aka yi waɗannan ɗaliban nasu ba su ɗebo kujeru suka zauna sai su gaisa da su ba, tunda a zaune ake son ai abun? A duk irin situation ɗin da aka same ka shi za a yi, shine sunna. To nan kaucewa sunna ne, ko kuma yanzu aka sunnanta abun aka sassauta tunda yanzu an zo yaƙi da tsatsauran ra'ayi ne? Shin dama tsauran ra'ayin ba addini bane? Dan mu dai mun san duk turbar addini da aka hau ba a sauka a kanta. In ka sauka a kanta, ka sauka daga tafarkin addini. To yanzu kenan sai ku tabbatarwa da duniya cewa dama san zuciyarku kuke bi da biyan buƙatar ku, ba tafarkin musulunci ba, dan tafarkin addini baya taɓa canzawa. In dai durƙuso sunna ne, to sunna ne. In ku ba sunna bane, to kuma yanzu kun yi bid'a, kun tabbata mushrikai, kun tabbata yan bid'a, kun tabbata kafirai, kun yi shirka, kuma an yi muku shirka, an muku sujada. Wannan shine a taƙaice. Ku tura musu kalubalen mu, in kuma suna iya gogewa su fito su goge, da hujja muke mangara.